يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا، يقول الدهر حكمته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna yi wa 'yan uwa barka da zuwa wannan darasi namu na wato 47 yau Asabar, wanda yake daidai da 11 ga watan Fabrairu, hijira ta 2023, wanda ya zo daidai da Sha'aban, muna yau 18 gashi a hijira ta 1444. Muna tare da ɗan uwanmu Dr. Gwani Yahuza Hussein da kuma Gwana Zainab Tanimu Zailani. Muna muku barka da zuwa. A cikin darasinmu na kira'ar Hamza da ruwayar Khalaf da muke kwatantawa da ruwayar Hafs an Asim, za mu tashi irin wa man yaqnut min wa man yaqnut. Sannan kuma cikin Shaɗibiya za mu tashi babin idgham wanda yake da harafai da suke mutaqaribai da mutajanithain. To yanzu za mu kira gwana ta karanto mana waɗansu baitoci daga cikin wannan babin, sannan kuma ta karanta mana abin da ya sauƙaƙa daga izin wa man yaqnut. Gwana, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقنت منكن لله ورسوله ويعمل صالحا يؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء، إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى، وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة، إن الله كان لطيفا خبيرا. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
To alhamdulillahi, gwana mun ji gwana ta karanta mana wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ya'mal maimakon wa ta'amal, wanda gwani Dr. Yahuza a cikin bayanin da zai mana bayani akan wannan bambanci na farko da kuma ragowar bambance-bambance a cikin wannan izu. To a satin da ya wuce mun kammala babin idgamul kabir, inda muka duba a idgam mutamathilain. Mun yi bayani cewa huwa wa man irin su huwa waliyuhum, waɗannan in sun zo ana yin idgami. To kuma in ya zo da sukuni kamar yadda muka yi bayani a ƙira'ar Abu Amr, wanda Susi yana ɗaya daga cikinsu, in ya zo da fa'un ko lamun ko wawun, a matuƙar an ɗaure ha'un ɗin da yake, mun ga cewa Alkisa'i da Ƙalunu da Abu Amr su ne suke ɗaura ha'un ɗin idan fa'un ko wawun ko lamun ya biyo ta. To matuƙar wawun ya zo a gaba, to shi ma za a yi idgami. Fa huwaliyuhum misali, fa awwaliyuhum, za a yi idgami. To yanzu za mu shiga babi na gaba. Wancan mun duba mun ga mutamathilain, wanda da harafin ƙarshe wanda za a shigar da kuma wanda ake shigarwa cikinsa dole su zama mutamathilain, komai nasu iri ɗaya, makharij ɗinsu da siffarsu mutamathilain. To a wannan babi za mu yi magana ne akan mutaqaribain da mutajanithain. Waɗannan sun bambanta da wancan da muka yi. Haka kuma shi ma a wannan babin akwai inda za mu duba a kalma guda ɗaya da kuma kalmomi guda biyu. To ya ce wa in kalmatun harfani fiha taqaraba fa idgamuhu lil qafi fil kafi mujtala wa hadha idha ma qablahu mutaharrikun mubin wa ba'da al kafi mimun tahallala kayarzuqukum wa thaqkum wa khalaqkum wa mithaqakum adhhir wa narzuquka jala. To waɗannan su ne baitoci guda uku. Abinda Imam Shaɗibi ke cewa shine idan harufa guda biyu masu kusanci da juna suka zo a kalma guda ɗaya, to za a shigar da ƙafun a cikin alkaf. A baiti na biyu yana cewa wannan kuwa sai idan ya kasance kafinsa, wato kafin harafin da aka shigar, akwai harafi mai harka bayyananne, kuma bayan kafin ɗin akwai kuma mimun wanda bai gangame ba. A baiti na uku ya ce ya ba mu misalai kamar ya ce kamar kayar zuƙukum, a kunga akwai mimun, kuma abin da ibiyo kafin ɗin yarzu yana da harka zayun ɗin. Haka kuma wa saƙakum, sa'un ɗin yana da harka kafin kafin ɗin, kuma ga mimun a cikinsa. Khalaqakum, Lamun ɗin tana da harka, sannan kuma ga mimun. Saboda haka duk waɗannan uku sun cika sharaɗan da ya kafa mana. Ice amma mithaqakum azhir, mithaqakum sai a izhari. Haka kuma na rizuquka. To me isa za a izhari? Saboda duka waɗannan biyu ba su cika waɗancan ƙa'idoji ba. Na farko mithaqakum ya cika ƙa'ida ɗaya, shine ga mimun ya zo. To amma abin da biyo ƙafun ɗin, wannan alif harafin madda sakin ya biyo shi, saboda haka ba zai yiwu a yi idgami ba, sai a izhari. Na rizuquka, ra'un ɗin ta zo da damma wanda yake an samu harafi mai harka kafin kafin ɗin, amma kuma ba mu mimun a ƙarshe. To saboda haka wannan shine dalilin da isa za a izhari. Imam Shatibi ya yi bayanin harufa da suke da kusanci da juna, su ne harufan da suke da kusanci da juna a mafitarsu. Wato abinda yake cewa shine in an ce maka mutaqaribain, waɗanda suke kusanci da juna, to kusancinsu shine a makharaj ɗinsu, mafitarsu da kuma sifarsu. Saboda haka harufan da suke mutaqaribain suna da kusanci a makharij, suna da kusanci kuma a sifa. Amma kuma idgamin harufan da suke mutajanithain, wato waɗanda kenan suke mafitarsu ɗaya ce amma kuma sun bambanta a sifa, to su ne wannan mutajanithain. Wato abin da za mu lura a nan shine muka hada da mutamathilain da muka yi wancan, to za mu ga cewa harafin farko da harafi na biyu a mutamathilain da mutaqaribain da mutajanithain za mu iya raba su haka. Mutamathilain dole makharij din da sifarsu duk ta zama ɗaya. Mutaqaribain kuma dole su zama suna da kusanci a makharij da sifa. Mutajanisain kuma dole su zama makharij ɗinsu ɗaya ne amma kuma sun bambanta a sifa. To sai kuma shi ma wannan ɓangaren na idgamin ya rabu kashi biyu. Kamar yadda na ce, akwai a kalma guda ɗaya wanda mun gani, akwai kuma a kalmomi guda biyu. To amma a baiti na gaba sai ya keɓe wani waje, duk da dai cewa an samu cewa wannan idgamin da za mu duba wurin ya cika wani sharaɗi daga wanda ya faɗa, amma kuma sai ya keɓe shi. Ya ce wa idgamu dhi tahrim ɗallaka kunna qul a haqqu wa bil ta'anithi wal jam'i uthqila. To ka ce idgamin surar cikin taharim wanda ya zo na kalmar ɗallaka kunna, to yin idgamin shi ya fi cancanta saboda ga shadda da kuma ta'anithi da kuma jam'i waɗanda suka jawo tashdidi. Kuma dama idgami yana zuwa da tashdidi. Kun ga harafin da izo kafin kafin ɗin ɗallaka, ɗalla, lamun ɗin gashi yana da tashdidi, sannan kuma abin da ibiyo kafin ɗin yana da harka, sannan kuma ga nun ta ta'anith, sannan kuma ya zo da jam'i. To wannan shine dalilin da isa yake ganin cewa dama a idgami tashdidi ne, shigar da wani abu ne cikin wani a samu kuma an yi wa harafin shadda.
To tun da ya zo da haka, to ya ma fi cancanta kenan da a yi masa idgami maimakon izhari. To amma wannan kalma tana da fuska biyu. Kana iya yin izhari, kana iya yin idgami, amma ya ce a haƙƙo a tsallaka idgaminsa a haƙƙo bi ta'anis wal jam'i uthqila, ya fi cancanta a ce an yi masa idgami maimakon a izhari. To a nan kun ga nunun tana da shadda, kamar inda na ce abin da ya zo kafin kafin ɗin kuma yana da harka, saboda haka sharaɗi na farko ya samu, amma babu mimun bayyananne, saboda haka sharaɗi na biyu bai samu ba. Amma saboda tashdidin nunun ɗin da ta'anithin da kuma harafin da ya biyo kafin ɗin yana da harka, yin idgami shi Imam Susi ya fi ƙarfafawa akan yin izhari. To sai kuma baiti na gaba. Baiti na gaba shine yanzu kuma sai mu shiga mu ga na kalmomi biyu. Yanzu mun gama da na kalmomi guda ɗaya, wanda sharaɗin shine kafin ya shiga cikin kafin da sharaɗinsa guda biyu da muka yi bayani, sannan kuma ya zo ya keɓe a kalmar ɗallaka kunna ta Suratul Tahrim. To wannan a baiti na biyar nan ne ya karo mana zancen kalmomi guda biyu, ya ce wa mahama yakuna kilmataini fa mudgimun awaila kilmil baiti ba'du ala alwila. Idan kuma kalmomi ne guda biyu aka samu, za a shigar da harafin farko na baitin da zai zo nan take. Ma'ana akwai baiti yanzu da za mu gani, baiti na shida, wanda za mu ɗauki harafin farko na kowace kalma. To waɗannan guda 16, to su ne harufan da a idgami ake yin idgami, wani ya shiga cikin wani. A baiti wanda yake shine na shida ya ce shifa lam tadhik nafsan biha rum dawabanin tawa kana dha husnin sa'a minhu qad jala. Shifa shinun za mu ɗauka, lam za mu ɗauki lamun, tadhik za mu ɗauki ta'un, nafsan za mu ɗauki nunun huɗu, biha za mu ɗauki ba'un biyar, rum za mu ɗauki ra'un shida, dawa za mu ɗauki dalun bakwai, banin za mu ɗauki badun takwas kenan a ɓangaren baiti na farko. Sai kuma rago guda takwas ɗin, sawa shine za mu ɗauki sa'un na tara, kana kafun shine na 10, za mu ɗauki zalun 11, husnin za mu ɗauki ha'un 12, sa'a za mu ɗauki sinun 13, minhu za mu ɗauki mimun 14, ƙad za mu ɗauki ƙafun 15, hala za mu ɗauki ha'un, jala za mu ɗauki jimun. To waɗannan su ne wato harfa guda 16. To waɗannan harufa za ku ga inda za mu shiga bayaninsu, mai Shaɗibiya bai kawo su a jere kamar yadda ya jera su a nan ba. To me isa ya jera su a haka, amma kuma gashi ya tashi ya yi bayani daban-daban? Za ku ga cewa a dalilin da isa ya jera waɗannan harufa, saboda nan gaba zai mana maganar dalun, wanda ice ya shiga cikin harufa guda 10 da ya jera. Su ne shinun, lamun, ta'un, nunun, ba'un, ra'un, dalun, dadun, tha'un da wanda yake mun samu guda takwas, a sai tha'un ya zama tara. To kuma dama dalun yana shiga cikin kansa. To wannan Baiti da ya kawo shifa lam tadhiq nafsan biharum dawadanin sawadana ka husnin sa'a minhu qad jala, baiti ne da yake yana da ma'ana. Shifa tana nufin waraka, lam abin da aka kore wato ba ta yi, tadiq kunci ko takura, nafsan rai, biha a tare da ita, rum ma'ana itlib wato ka nemi, dawa magani, banin kuma cuta. Sawa kalmar tana nufin abin da yake ya tabbata ko kuma abin da yake ya daɗe. Kana abin da ya kasance, za a ce misali ma'abocin wani abu, husnin yana nufin lafiya ko kuma abu mai kyau, sa'a kuma abu da yake ya munana, minhu wanda yake ya zo daga gare shi, qad jala wato ya tabbata. To abin da ke cewa shine waraka ba ta takura rai, ka nemi maganin cuta wadda ta daɗe. Shi rai ya kasance ma'abocin kyawu, amma yanzu mummunan yanayi ya tabbata gare shi. To kusan dai wannan shine bayanin wannan baiti. Mun zo insha Allah darasinmu na gaba za mu kawo misalan waɗannan kalmomi waɗanda yake an same su a cikin Alƙur'ani, kamar yadda muka yi a sanda muke yi bayani akan muƙaddima wannan littafi. To amma sai ya zamana cewa akwai sharuɗa, kamar yadda muka gani a mutamathilain, akwai sharuɗa da ya keɓe guda huɗu waɗanda in sun zo ba za a yi idgamin ba. To a nan ma haka, a baiti na 7 ya ce idza lam yunawwan aw yakun ta mukhatabin wa ma laysa majzuman wala mutathaqila. Da sharaɗin kada harafin ya zama wato mai tanwini ɗaya kenan, ko kuma ta'un ta wanda ake ba wa labari mukhatib, ko kuma wanda yake da jazma uku, ko kuma wanda yake da shadda. Akwai sharaɗai guda huɗun nan da za su hana yin idigami a harafin farko. To bari mu ɗauki kowanne mu kawo misali. An ce ya ce kada ya zama da tanwini. To a nan za mu ga in ka ce nafsin shai'a, ko kuma sharran lahum, ko kuma wahidun subhana. To kun ga nan duk waɗannan sun zo da tanwini, saboda haka ba za a yi idgami ba. Kamar ka ce kafaratun ta'am, zulumatin thalath. To duk wannan ya zama na cewa ba za a yi idgami ba saboda tanwini, ko jimalatun sufur, shi ma ba za a yi ba. To sai na biyu, kada ya zama da ta'un ta wanda ake ba wa labari, kamar ka ce ra'aita thamma, ko khalaqta ɗina, ko dakhalta jannataka. To duk waɗannan ba za a yi idgami ba saboda ga ta'un ta zo ta mukhatib. To kuma kamar dai kullum yadda nake cewa, duk wannan za ku gani cewa duk da dai ba shine sharaɗin da mai Shaɗibiya ya bayar ba, dukkansu sakin ne biyo ta ɗin ta mukhatib. Khalaqta ɗina, ra'aita ga ya'un nan sakin can, khalaqta ƙafun ɗin da sukuni, dakhalta lamun ɗin gata da sakin, To waɗannan su ne abin da muke cewa, banda cewa gashi ga ta'un ɗin, kamar su kunta, anta, kun ga dukkansu kamar dai da muka bayar faɗa a wancan darasi, sakin ya biyo su. To sai sharaɗi na uku, kada ya zama majzuman. Wannan wuri ɗaya ne a ƙur'ani, walam yu'ta sa'a a cikin Suratul Baqara. Lam ya jawo yu'ta, wato ya zama majzumi, saboda haka ba za a shigar da ta'un cikin sinun ɗin ba. To haka har ila in kun duba lam yu'ta, ga shi abin da biyo ta'un ɗin sakin ne. Sai kuma abu na ƙarshe, kada ya zama da wanda yake da shadda. Lanu'minanna laka, nunun ɗin ba za ta shiga cikin lamun ba saboda gatar da tashdidi. A shadda tathbita, dalun ɗin yana da shadda, saboda haka ba za a shigar da shi cikin ta'un ɗin ba. Liman, to kamar latakunanna liman khalfaka aya, latakunanna liman, a nan nunun tana da shadda, saboda haka ba za ta shiga cikin lamun ba. To wannan dai a nan nake ganin za mu dakata da wannan bayani. To sai kuma in Allah ya kai mu a darasi na gaba, za mu ci gaba mu ga kuma yadda za mu ga misalan dukkan waɗannan harufa. To amma yana da kyau mu ga cewa a cikin huruful hija'iyya guda 28 nan mun ga guda 16. Nan gaba zai faɗa mana waɗansu. To sai mu ware, sai mu ga kuma ragowar haruffan da ba a yi musu idigami waɗanne ne, mu ga kuma ko akwai wani abu da ya sa suka yi tarayya. To yanzu zan kirawo Dr. Gwani Yahuza Hussein, shi kuma zai mana bayani akan bambancin ƙira'ar Hamza da ta Imam, ruwayar Imam Hafs. Sannan kuma sai mu kammala wannan shirin namu na yau. Gwani Dr. Yahuza, bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mabu'uthi rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd. Yan uwa masu bibiyan wannan program mai albarka, barkamu da sake saduwa a wannan yammacin, a inda insha Allah za mu ci gaba da kawo muku bayanai da sharhi na abin da yake bambanci tsakanin riwayatu Hafsin an Asim da kuma kira'ar Imamu Hamza, musamman riwayatu Khalaf an Hamza. Kamar yadda muka saba, za mu yi magana ne yau insha Allahu akan izifin wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nu'tiha ajraha marratayn. Kamar yadda kuma aka saba, guraren da Imamu Shatibi ya kawo a wannan gurin ko a wannan sura ko a wannan izu na abin da ya shafi farsh, shine kusan abin da za mu yi bayani akan insha Allah. To farko wajen wato da yake za a samu saɓanin tsakanin riwayatu Hafs da ƙira'a a Hamza a wannan izu shine inda Imamu Shatibi yake cewa wa ta'amal nu'ti bil ya'i shamlala, wa ta'amal nu'ti bil ya'i shamlala. A ayan farko kenan, qauluhu ta'ala wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'amal salihan nu'tiha. Waɗannan kalmomi guda biyu, wa ta'amal da kuma nu'tiha. Abinda Imamu Shatibi yake nufi a wannan baitin shine cewa ya ce biliya shamlala, cewa waɗannan Fi'ilan guda biyu, da fi'ilin wa ta'amal salihan da fi'ilin nu'tiha, to ka karanta su da ya'un. Sai ya ce shamlala da ainihin wato ramzi na shinu, shine Imamu Hamza da Imamul Kisa'i. Don haka su in sun tashi za su karanta wa may yaqnut, misali Khalaf, wa may yaqnut min kunna lillahi wa rasulihi wa ya'mal salihan yu'tiha ajraha marratain. Haka zai karanta duka da ya'un. Sauran waɗanda ba Imamu Hamza ba da Imamul Kisa'i, su kuma suna karantawa a wata amal, suna karantawa da ta'un, sannan yu'tiha su kuma za su karanta da nunun nu'tiha. Shi yasa a nan za ka ga yanda Imamun Shaɗibi ya bayani, saboda ba za ka iya ɗaukan ƙira'ar biyu ba, ta ta'amal da kuma ta nu'tiha ajraha, ta hanyar did yanda Imamu Shaɗibi ya kawo. Shi yasa ya ce yake cewa wa qaulun nazim, in ji mai Alwafi, ya ce Imamu Shaɗibi da ya zo ya ce bilya'i, ya ce ƙaidun liyu'ti faqat. Da ya zo nan ya ce Imamu Shaɗibi ya ce wa ta'amal nu'ti bilya'i shamlala. Wannan bilya'in ba wai yana komawa ga ta'amal da nu'ti ba ne, a'a, yana komawa ga nu'ti ne kaɗai. Me yasa? Saboda nunun ce Imamu Shaɗibi ya ce wa akhaitu bainan nuni wal ya. To tun da ya ce wa nu'ti ɗin nan, sai ya ce maka bilya'i, so ya ce yana nufin ainihin abin nan ne na nu'ti kawai. Amma ita ta'un da ya'un ba a yi ta'aki tsakaninsu ba. Ta'un ba ita ce kishiyan ya'un ba, ya'un ba ita ce kishiyan ta'un ba. Don haka ita an gane ta ne tun da shi da ya zo sa ya yi wa ta'amal, tun da ya ce wa ta'amal lafaza biha da lafazinsa, so kaga kenan ya faɗa da ta'anisi, sai ya zama did na ta'anisi shine tazkiri, sai ya baka wa ya amal ɗin. To ina ga wannan shine abin da shi mai Alwafi ya nuna, ya ce qaidul liyu'ti faqad liyu'khadha didduhu wa huwa nun lil baqin wa laysa qaidan lil lafzaini idh laysa didda al ya'i atta, saboda kishi da ya da ta ba a sa su an mai da su yan uwa ba. To don haka sai kawai tun da ya ce wa ta'amal, to za a iya ganewa. Shi yasa ya ce fa amma wa amma ya amal fa atlaqahu min ghairi taqayyud, sai kawai ya faɗe shi ba tare da ya faɗi ƙaidi da ka karanta da ya'un ba, liyadulla itlaquhu ala annahu arada bihi tadhkir, saboda a gane cewa wannan shi ya karanta da kenan tunda ya faɗa da ta'anisi, to wanda ba haka, wanda ba bai karanta da ta'anisi ba zai karanta ne da tadhkir. To sai ya zama karanta Imamu Hafs da sauran duk suna karantawa wa ta'amal za su karanta da ta'un, sannan yu'tiha za su karanta da nunin. Shine bambanci na farko kenan. Waje na biyu shine inda Imamu Shatibi yake cewa wa qirna iftah idh nassu, wa qirna iftah idh nassu. Sai ya ce kalman wa qirna ka karanta da fataha. Su waye sai karanta da fataha, fataha ta wannan kafin din, sai ya ce idh nassu. Idh za a ɗauki Imamu Nafi', nassu za a ɗauki Imamu Asim. Sai ya zama da Imamu Asim da Imam Nafi' su ne suke karantawa wa qarna fi buyutikunna, su yi wa kafin fataha. Duk waɗanda ba su ba kuma, Hamza, Imamu Hamza yana ciki, su kuma za su karanta da kisra ne, su ce wa qirna fi buyutikunna. Wannan shine waje na biyu.
Can kuma Abu Jafar ya bi
In an tafi ashara kenan, in an tafi ashara kenan, Abu Jafar yana tare da Nafi'u. To sai waje na uku inda Imamu Shatibi yake cewa wa khatima wukila bi fathi nama, kaliman qauluhu ta'ala ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallahi wa khatama ko wa khatima. To shine ya ce maka wukila, sai ya ce maka bi fathi nama, ma'ana waɗanda suke karantawa da fataha su ce wa khatama shine Imamu Asim ne kadai a cikin waɗannan ƙari'ai guda bakwai, shine yake karanta walakin Rasulallahi wa khataman nabiyyin. Sai ya zama duk wanda ba Asim ba, sauran guda shida wanda Imamu Hamza yana ciki, su kuma za su karanta da kisra, sai su karanta wa khatiman nabiyyin.
Da kuma wanda yake karantawa khatiman nabiyyin kenan, kaman wato Nafi'u. Wannan shine gurare waje na uku. Sai waje na huɗu inda Imamu Shatibi yake cewa wa kathiran nuqtatun tahtu nufila, wa kathiran nuqtatun tahtu nufila. Yana nan Imamu Shatibi yana magana ne akan qauluhu ta'ala rabbana atihim dhi'faini min al'azabi wal'anhum la'anan kathira ko kabira. Amma shi kaga ya faɗa da kathira, ya ce wal'anhum la'anan kathira. Sai ya ce to wannan kathira ɗin, wannan nukuda ɗin mai sai kathira, sai ka karanta da nukuda guda ɗaya ta hatu a ƙasa. Idan ka ɗauki kalman kathira sa'un ɗin nan, sai ka cire sa'un, sai ka mai da ita abin nan ɗigo ɗaya a ƙasa, kaga ya koma me? Ba'un, ya koma kabira. To shine yake nufi, ya ce su a suke karantawa da wannan ba'un ɗin, ya ce nufila shine Imamu Asim. Imamu Asim shi kaɗai ne yake karantawa rabbana atihim da'faini min al'azabi wal'anhum la'anan kabira, ya karanta da ba'un. Sauran ƙari'ai wanda ba su, wanda ba Imamu Asim ba, Imamu Hamza yana ciki, su kuma suna karanta kamar yadda Imamu Shatibi lafaza bihi, ya ce wa kathiran. Don haka za su karanta rabbana atihim da'faini min al'azabi wal'anhum la'anan kathira, haka su suke karantawa.
Kuma dama can kayi wa mutane bayani sanda muke cikin Bakara, ismun kathirun da kabirun.
Kware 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 da gaske.
Shigen irin wannan ne.
Eh, shigin irin shi ne, saboda kabir ma'ana ana nufin kai musu kala'ance su la'ana babba. In an ce kathiran kuma aka kala'ance su la'ana mai yawa. Sai waje na biyar inda Imamu Shatibi yake cewa wa alimi kul allami sha'a. Akwai wannan shi an shiga cikin Suratu Saba kenan, inda Allah ta'ala yake cewa qala alladhina kafaru la ta'tina sa'atu qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum alimul ghaibi ko alimul ghaibi. Sai Imamu Shatibi ya ce wannan inda ake karantawa alim ɗin, to kai in ka tashi ka karanta allami. Amma su waye suke karanta da haka? Sai ya ce maka sha'a, yana nufin Imamu Hamza da Imamu Kisa'i za su karanta qul bale wa rabbi la ta'tiyannakum allamil ghaib, allamil ghaib, haka su za su karanta. Yana da lam mushaddada maftuha mamduda ba'd al-aini wa kasril mim, sannan su wa mimin din kasara na allami ɗin, sai su ce allami al-ghaib. In an ce allami al-ghaib, an yi wa wannan mimin ɗin kasara, sai ya zama ita wannan kalma ta allami sifa ce ta ko adafi ne da ko sifa ta warabbi ɗin, tunda kalman warabbi wannan wawu ɗin wawul kasam ne, na rantsuwa ne, kamar ka ce wallahi, kaga zai zama kayi wa kawun ɗin me kasara. To haka wa rabbi, na rantse da Ubangiji na wanda yake allamil gaibi, mai yawan sanin gaibi. To shine sai ya zama ita wannan mimin ɗin ta samu kasara. Sannan Nafi'u kuma a dainan gurin, da Nafi'u da Ibnu Amir, su kuma suna karantawa alimul ghaib, alimu al-ghaib, sai su yi wa wannan mimun ɗin bamma, shi kuma sai ya zama sifa ne li khabar ko kuma khabar ne li mubtada'in mahdhub taqdiruhu huwa, kamar da aka ce qul bala wa rabbi lata'tiyannakum, saboda an ce nan su kafirai suna cewa la ta'tina sa'a, alkiyama ba za ta tashi ba. Sai Allah ya ce kul, ka gaya musu, bala, eh lalle alkiyama za ta tashi, wa rabbi, na rantse da Ubangiji na, la ta'tiyannakum, tabbas sai ta zo, za ta zo muku. To sai suka ce zance ya kare a nan. To sai kuma a zo kan shi wannan ubangijin da aka ga aka rantse da shi akan cewa alkiyama za ta zo, sai a ce huwa alimul ghaib, shine abin da suke nufi kenan. Sai ya zama huwa mubtada, alimu khabar, khabar kuma shi marfu'i ne, shine yasa su suke karantawa da alimu kenan. Sai sauran waɗanda ba a ambata ba, zai zama akwai Imam Hafsu a ciki. Shi Hafsu zai karanta alimil ghaib, sai ya zama shi ma kamar taujihin kira'ar Hamza, shi Hamza allami da sifa ta mubalaga, shi kuma wannan alimi da sifa ta mai ta wazanin fa'il.
Amma ɓangaren i'rabi dukansu sun karanta da kasril mim, sai ya zama sifa ce ta wa rabbi. Shine waje na biyar kenan. Sai waje na shida inda Imamu Shatibi yake cewa min rijizin alimin ma'an wila ala raf'i khafdil mimi dalla alimuhu, dalla alimuhu. Sai Imamu Shatibi ya ce akwai kalmar min rijizin alim ma'an, ma'ana su biyu, duka biyu a cikin wannan sura da kuma cikin surar da za ta zo, yana ga Suratul Jathiya, a cikin Suratul Jathiya shine ma'ana ma'an ɗin kenan. Sai ya ce ala raf'i khafdil mimi. So akwai waɗanda suke karantawa alimun, min rijizin alimun. Ita wannan khafd alimin ɗin waɗanda suke karanta alimin, sai su kuma su mai da shi ya koma alimun. Su waye suke yi? Ya ce dalla alimuhu, dalla Ibnu Kathir, Ibnu Kathir, na'am, Ibnu Kathir. Alimuhu zai zama Imam Hafs. To waɗannan guraren guda biyu su ne a nan dai nan cikin Suratu Saba, qauluhu ta'ala wallazina sa'u fi ayatina mu'ajizina ulaika lahum azabun min rijzin alimun wa yara alladhina utul ilma alladhi unzila ilayka min rabbika huwal haqq. Da kuma Suratul Jathiya, hadha huda wallazina kafaru bi ayati rabbihim lahum azabun min rijzin alimun Allahu alladhi sakhkhara lakum al-bahra litajriya al-fulku fihi bi amrihi. Kamar yadda na faɗa, Ibnu Kathir da Hafsu su suna karantawa da rufa, sai su karanta duka min rijizin alimun. Sai ya zama in sun ce min rijizin alimun, wannan alimun din sai ya zama sifa ce ta ita azaba din, tunda dukan ka kalli kalman dukan za ka ga azabun din dukan su marfu'i ne. A nan sa'u fi ayatina mu'ajizina ulaika lahum azabun alimun min rijizin, shine kaga alimun sifa ce ta ita azab. Haka a can ma wallazina kafaru bi ayati rabbihim lahum azabun alimun min rijizin. To sai shine taujihin ƙira'ar Ibnu Kathir da Hafsu. Sauran ƙari ai wanda ba su ba, wanda Imamu Hamza yana ciki, su kuma suna karanta da mimin ɗin nan su yi mata kasra, sai su ce min rijizin alimin a duka guraren guda biyu. Shi kuma sai ya zama cewa alimin sifa ce ta rijizin, tunda an ce min rijizin sai ya zama alimin. Shine wato taujihin ƙira'ar. Sai waje na bakwai, na shida ko na shida, inda Imamu Shatibi yake cewa wa naksif nasha nusqit bihal ya'u shamlala. A nan Imamu Shatibi yana maganan qauluhu ta'ala inna sha'a naksif bihimul arda aw nusqit alaihim kisafan minas sama. Nan abin nan kusan kana da fi'ilai har guda uku, nasha, naksif da nusqit. Shi yasa ya ce maka wa naksif nasha nusqit, sai ya ce biha a ita wannan sura din, Suratu Saba, alya'u. To ka karanta duk waɗannan fi'ilan guda uku, ka karanta su da ya. Su waye suke karanta? Sai ya ce maka shamlala, Imamu Hamza da Imamu Kisa'i. Sai ya zama ƙira'ar Hamza in ya sha yaksif bihimul arda aw yusqit alaihim kisafa, aw yusqit alaihim kisafa, sai ya zama dukansa da ya. Haka Kisa'i shi ma ke karantawa. Sauran waɗanda ba waɗannan ba, Hamza da Kisa'i ba, wanda Imamu Hafsu yana ciki, su kuma duka suna karantawa da nunun duka, in na sha naksif bihimul arda aw nusqit alaihim kisafan minas sama. Sai waje na bakwai inda Imamu Shatibi yake cewa wa man adhina mum hulwa shar'in tasalsala. A nan Imamu Shatibi yana magana ne a wajen faɗan Allah madaukin sarki wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman adhina lah. To kalman adhina din, kalman adhina shine Imamu Shatibi ya ce za ka karanta shi da bamma, ka karanta shi da bamma. Suwa suke karantawa da bamma? Hulu, hulwa ko hulu shar'in. Hulu shine za a ɗauki Abu Amr, shar'in za a ɗauki Imamu Hamza da Kisa'i. Da Abu Amr da Hamza da Kisa'i suna karantawa da bamma, sai su ce wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman udhina lah, illa liman udhina lahu. Su kuma sauran waɗanda ba waɗannan ukun ba, wanda Imamu Hafsu yana ciki, su kuma suna karantawa da fata, sai su karanta wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman adhina lahu. To kusan wannan gurare guda bakwai su ne wajejen da za a iya muka Samu cewa akwai bambanci tsakanin riwayatu Hafsin da kuma ƙira'ar Imamu Hamza a abin da ya shafi Farsh. Hadha wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in.
Alhamdulillah, gwani Dr. Yahuza, mun gode ƙwarai da wannan cikakken bayani da aka yi mana na waɗannan bambance-bambance. Za ku lura cewa da yawa akan samu saɓanin ƙari'an wajen amfani da nunun ko ya'un. Da yawa haka yana faruwa a cikin Alƙur'ani. To galibi sai ku duba aya da ta zo kafin nan ko aya da ta zo a gaban wannan. Kamar waɗanda suka amfani da ya'un ɗin, za mu iya danganta shi ga ayar da ta zo kusan aya ɗaya kafin nan, an ce aftara alallahi kadhiban an bihi jinna. To tunda an ce aftara alallahi, saboda haka in ya sha ya khasif, an danganta wannan kenan ga wancan. Waɗanda kuma suka yi amfani da nunun, za mu iya ganin haka a aya ta gaban wannan, inna sha na khasif da nusqit, duk wannan da nunun, sai kuma Allah ya ce wala qad ataina. To wannan gashi in aka ɗauki aya ta gaba masu nunun ya dace da nan, in kuma ka ɗauki aya ta baya wanda suka amfani da ya'un sun danganta shi ga aya da ta zo da zamiri na Ubangiji. To wannan shine ɗan bayani da nake son ƙara akan wannan. Sai kuma mu ce insha Allah, Allah ya kai mu sati na gaba, za mu shiga izin kulman yarzuqukum, da kuma mu shiga ci gaba da bayani akan baitoci na Shaɗibiya, inda za mu kawo misalai na waɗannan haruffa guda 16 da ya bayani akan yadda ɗaya daga cikinsu ke shiga cikin wani. Akwai kuma waɗansu da za mu gani a gaba. Wa akhiru da'awana an alhamdulillahi rabbil alamin.
يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا، يقول الدهر حكمته يبوح بسر ما كان.